أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. أيها الإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلامية وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mune wa 'yan uwa fatan alkhairi, muna kuma ƙara taya 'yan uwa farin ciki da murnar riskar wannan wata, wato watan haihuwar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Kamar yadda 'yan uwa suka ga title na wannan program, kai tsaye kuna tare da ni Yahaya Sahabi a Sankawi, inda insha Allahu kamar yadda kuka ga title, sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim wa radiyallahu ta'ala anhum sun yi maulidi a gaban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma za mu kawo dalili ne a cikin hadisin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ta hanyar kuma sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Yanzu wani munkiri makiyin maulidi yana nan yana cewa yau sai mun kure ƙaryarsa, a ina ya samo wannan hujjar? To, na farko dai yan uwa, kamar yadda kuka sani, maulidi wato wani irin abu ne wanda yanda kake kaddara shi to haka zaka riske shi. Kamar Allah ne a hadisi kudisi da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wato ana inda zanna abdi bi, wato duk a yanda bawa na yake zato na, to a haka za mu haɗu da shi. A yanda kake tunanin Ubangiji, to a haka zaka riski Ubangiji subhanahu wataala. To haka ma maulidi. A taƙaice idan muka ce maulidi, wato musamman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kuma irin wannan wata, wato na Ramadan, a watan Rabiul Awwal, to muna magana akan wato murna da samuwar babbar ni'ima a wannan duniya a irin wannan wata, shine shugaba jagaba abin yaba kuma farin cikin zuciya, silar saituwar ƙwaƙwalwa da tunani, silar riskar dukkanin farin ciki da nishadi da nutsuwa, kai silar riskar rahama a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. To muna magana ne a kansa, wato nuna farin ciki da murna na samuwar babbar ni'ima da Allah subhanahu wata'ala imana a irin wannan wata mai alfarma, shine maulidi. To amma maulidi kala biyu ne yakwa. Akwai maulidi wanda ake yi a iyaka watan Ramadan, a Rabiu Awwal, wato a irin wannan watan, wanda shine maulidin da wato ya fi girgiza wato makiya maulidi. Maulidin da ake yi na munasabar asalin watan da aka haifi Annabi alaihi salatu wasalam, to shine babban maulidi. Amma gabaki da idan ka ɗauki watannin musulunci gaba ɗaya, tun daga kan Rabiu Awwal ɗin har zuwa ƙarshe, to kowanne wata muna yin maulidi. Ba wata ba, kowanne kwana, kowanne sati, kowace rana muna yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da zai ji motsin soyayyar Annabi alaihi salatu wasalam har ta sa ya zauna ya yi wani wato salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya yi wani yabo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko ya sani ko bai sani ba, wato ya yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ala ayyi halin ka nuna farin cikinka da murnarka na samar ma da Allah subhanahu wata'ala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi a wannan duniya a ƙarƙashin wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, to shine haƙiƙanin maulidi. Ba sai a iyaka watan Ramadan, Rabiu Awwal ba. Akwai maulidi keɓantacce, akwai kuma maulidi wanda bai da ƙaidi, ko a wace rana ma kawai yin sa ake yi, gwargwadon yacce kake jin motsin ƙaunar manzon Allah sallallahu har ta yi ma ishara zuwa ga aikata wani aiki na alkhairi da zai riskar da wani soyayyar Annabi alaihi salatu wasalam, ko ya riskar da kai ƙara jin ƙaunar manzon Allah sallallahu, sunansa maulidi. To ala ayyi halin wani zai iya cewa ai ya tafi tawili, ya tafi falsafanci, ya wato ya binne mutane, bai kawo hadisin da yake yin ishara da cewa sahabban Annabi sun yi maulidi a gaban Annabi alaihi salatu wasalam.
Wasallam ba. Ta'arifin da muka kawo na tabbatar da cewa wato farin ciki da murna na samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hakikanin maulidi, ba sai a iyaka wato watan Rabiu Awwal ba. A ƴan uwa, hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi wanda Bukhari ya rawaito wannan hadisin daga wa? Daga Sayyiduna Anasin. Yace an Anasin radiyallahu anhu qala jaa rajulun aw a'rabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallahi mata sa'a? Qala wa ma a'adatta laha? Qala ma a'adattu laha illa anni uhibbu Allaha wa rasulahu. Faqala anta ma'a man ahabba. Qala Anasun fama ra'aytu al-muslimina farihu bi shay'in ba'da al-islami ashaddu ma farihu yawma izin. Wa fi riwayatil Bukhari fa farihina yawma izin farhan shadidan. To a nan natijar take. Abinda ya ce an Anasin radiyallahu ta'ala anhu, an karbo daga Sayyiduna Anas, Allah ya kara masa yadda, amin, a hadimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo, au a arabiyun, ko kuma wani balaraban ƙauye, ala ayyi halin, a ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce ya rasulullahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata sa'a, yaushe za a tashi duniya, yaushe za a tashi alkiyama? Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma a'adatta laha? Ka matsa kana tambayar yaushe za a tashi alkiyama, me ka tanadar wa wannan tashin alkiyaman? Menene guzurinka wanda kai wanda zaka haɗu da Allah lafiya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi haka. Kala, sai ya ce ma a'adattu laha, ba wani abu da na tanada ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, illa anni uhibbullaha wa rasulahu, iyaka abin da na sani, ni dai na san ina son Allah kuma ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta ma'aman ahabbta, ai ku in dai haka ne to kana tare da ni, ma'ana anta ma'aman ahabbta, kana tare da wanda kake so, wato kana tare da Allah kenan, kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda kana son su. To me zai faru? Qala Anasun, sai sayyiduna Anas dan Malik, sahabin Annabi alaihi salatu wasalam, hadimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce fama ra'aitul muslimina farihu bi shay'in ba'da al-islam, ya ce ban taba ganin musulmai sun yi wani irin farin ciki da murna da nishadi bayan musulunci ba, ashadda ma farihu yawma izin, irin farin cikin da suka yi a ranar da suna zaune a gaban manzo Allah sallallahu ya faɗi wannan kalmar, masoyi yana tare da masoyinsa. Sahabbai suka yi wani irin nishadi da farin ciki a gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce wa fi riwayatul Bukhari, a cikin wata riwaya ma ta Imamul Bukhari, ya ce fa farihina yawma izin farhan shadidan, muka yi farin ciki a wannan yinin, wato farin ciki mai tsanani, kamar yadda muke taruwa a irin wannan watan. Yan uwa, kaga mutum ya ɗinka sabon kaya, kaga mutum an yi masa doya da kwai ya taho da ita gurin maulidi, wani ya sifiyo wata, kowa dai gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon abin da zai yi wa manzan Allah sallallahu alaihi hidima. Kuma duk abin da kaga ya ɗauka ya bayar, wai sacrifice ne, ya sadaukar ne saboda me? Saboda irin ya ce yake jin motsin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wa kullu man jada bi shay li maulidi li muktari ai karamatan li kairi hai fa innahu kaman wali. Gwargwadon ya ce kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hidima a wannan wata, gwargwadon ya ce Allah subhanahu wata'ala zai fattaha ma, gwargwadon ya ce zaka ƙara samun taraki a hadarar soyayya bi taraki mali tarakin tihau. Wannan shine abin da yake da akwai. Dan haka duka wannan hadisin da muka karanto, ƙarshen natija shine fama ra'aytul muslimina farihu bi shay'in ba'da al-islam ashaddu ma farihu yawma izin, fa farihina yawma izin farhan shadidan kenan. Wannan shine ƙarshen natija. Sabon manzo Allah sallallahu sun yi farin ciki da murna zahiran a gaban manzon Allah sallallahu a dalilin wani furici da ya fito daga bakin manzon Allah, ko ba su ba sun yi. To ai dama hikimar yin maulidi nuna farin ciki da murna a bisa babbar ni'ima shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ku har haka ne, Manzo Allah sallam zai yi wani furuci, a dalilin wannan furucin sahabbai su yi farin ciki da murna har ta bayyana a zahiri, har ana ba da labarin farin cikin wani irin farin ciki ne mai tsanani. To idan ku har haka ne, idan ku har haka ne, to shugaba alaihi salatu wasalam zatiyarsa, jismaniyarsa, shi dukkanin wani mutum da ka gan shi a rayuwa yanzu, kamar ni ɗin nan, kamar ku ɗin nan da kuke kalla, mutum zai iya faɗar wata kalma wacce wannan kalmar za ta fi shi tsada. Wala Allah mutum ya yi wani furuci, furucin da ya yi alkhairi ne, amma shi ɗin mutumin banza ne. Kaga wannan furucin da i ya fi shi tsada, ya fi shi daraja, saboda shi mutumin banza ne ya yi furuci, kuma furucin mutum a furuci ne wanda zai sadar da bayi Allah da manzon Allah sallallahu, amma shi ɗin mutumin banza ne. Za a iya samu, ana samu. To amma shi shugaba alaihi salatu wasalam kulliyarsa gaba ɗayansa alkhairi ne, shi duka gaba ɗayansa alkhairi ne. To idan har gaba ɗayan shugaba sallallahu zai zama alkhairi, to ai kuwa in haka ne gabaki ɗaya kulliyar shugaba sallallahu ya fi kamata a haɗe gaba ɗaya a yi farin ciki da murna na samuwarta a cikin wannan duniya mai alfarma. Ai ku in dai har sabbai manzala sallallahu zai irin wannan furucin sai farin ciki da murna mai tsanani ga annabin fa, to kai ya zaka ji mu da ba mu riske shi ba muka yi imani muka ga maganarsa? Ai dole mu ma mu kiɗime. Kana so ka ce natijar maulidi da muke yi na soyayyar manzala sallam, duk wanda kaga fa ya taru fa soyayya ce ta sa. To soyayyar ce Allah bai faɗa ba Qur'ani, ko kuwa soyayyar ce manzala sallam bai faɗa ba? Bal a'a, ita soyayyar nan ma ita ce sharadi na cikar imani. Ba ma wai kaso din ba, a'a, soyayyar ma sai ka fifita kowa akan dukkanin wani abun halitta. Kamar yadda na faɗa a postin ɗina na farko, na ce wani sahabin Annabi alaihi salatu wasalam ya yi farin ciki da murna, ya yi maulidin Annabi alaihi salatu wasalam a gidansa, wanda insha Allah a zama na gaba shi zan kawo. To sai na yi postin na biyu kuma na ce sabban Annabi alaihi salatu wasalam sun yi maulidi a gaban Annabi alaihi salatu wasalam. To yanzu sai na fara kawo na sahabbai, to zan kawo hadisin da sahabin Annabi alaihi salatu wasalam yake zama a cikin gida ya koya wa iyalinsa, ya dinga yi musu tarihi na manzo Allah sallallahu, yana ba su labari har ya rude ya kiɗime. Idan soyayya ta motsa ya zo gaban manzo Allah sallallahu, ayi abin da za a yi, wanda idan mun kawo hadisin to za ku ji hakikanin asalin abin da yake a cikin hadisin. Wannan shine alat taksir a gurguje. Da haka yan uwa, mu ne muku fatan alkhairi, kuma ina cewa da ku happy maulud once again. Salamu alaikum wa rahmatullahi masoya.